One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Da ɗumi-ɗuminta. Jarumar TikTok Murja Ibrahim Kunya kenan daga Hukumar Hisba ta Jihar Kano bayan ta shiga hannu. Bayan nasiha da jan hankali, Hukumar Hisba ta Jihar Kano ta kama fitacciyar jarumar TikTok, wato Murja Ibrahim Kunya. Murja dai ta jima tana saɓa dokokin da Hisba ta kafa mata, wadda har ta kai ga an bayyana shirin kama ta. An gurfanar da Murja Ibrahim Kunya a kotu. A cewar Hukumar Hisba ta Kano, hakan ya biyo bayan ƙorafe-ƙorafe da ake yi a kan Murjar daga 'yan unguwar da take. A ƙarshe kuma sai aka kai ta kotu. Murja tare da sauran waɗanda aka kama sun kwana a hannun Hisba. Ku ci gaba da kasancewa da One Arewa TV. Sannan idan wannan shine karonku na farko da kuka ziyarci channel ɗin, to kada ku fita ba tare da kun yi subscribing ɗin channel ɗin One Arewa TV ba, sannan ku danna alamar ƙararrawa wadda zai sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo.
Hukuma take bi wataƙila a da alƙalin da ya tura ta har ta taɓa zama a gidan gyaran hali kamar yadda ka faɗa, ba a lokacin wannan gwamnati ba ce mai albarka, kuma ba a yanzu ba ne. Kuma akwai report na cewa wanda ya taɓa yin laifi aka same shi aka yi masa hukunci bai ji ba. Za ka ga ai mu da muka tashi ba mu fara kai da wajen alƙali ba, sai aka jawo ta, aka yi mu'amala mai kyau da ita, aka kira a dalilin abun da take yi da ragowar 'yan TikTok suka zo nan, aka girmama su, aka ba su kuɗin mota, aka ce gashi ma su je su sai data su sa, amma su yi aikin alkhairi. To kaga mun bi sabon strategies. To yanzu kuma abin da shari'a za ta yi, ai kaga ni ba alƙaliya bace da zan iya sanin me alƙali zai yanke, amma ni dai na san a wannan gwamnati ba za a ƙyale wannan abu sakaka ba. Na tabbatar abin nan ya zo ƙarshe insha Allah.
Ragowar su shirya ko kuma dai yaya?
Ai na gaya musu, nasiha nake musu. Dukkanin wata mai yin baɗala a TikToker ta shiga hankalinta. Mun tauna aya dan a gaba, mun tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Saboda haka kowace ƴa mace da take shirin yin baɗala kuma ta fito da ita fili. Baɗala ba wanda isa ya hana ta, Allah ne mai hanawa. Wanda ya shiga ɗaki yayi ba mu sani ba, amma duk wanda ya fito da baɗala a fili yayi ta, hukumar Hisba ba za ta amince ba, kuma za ta ɗau mataki wanda ba za ta yi musu daɗi ba. Da wannan yasa nake ja hankalinsu, lalle su shiga hankalinsu masu yin wannan TikTok ɗin da ragowar kafafen sada zumunta da aka yi su don sada zumunta da sanar da abubuwa masu kyau, su gyaru, su sani cewa lalle hukumar Hisba tana kallon su kuma ba za ta amince ba. Musamman ɓangaren mata, mun wa dakarun mu training, muna kan yi musu kuma ɓangaren operation za su ga yanzu mata ne ma in an zo kama mace za su ga yadda mata za su, muna da ƙarfafa ga mu a cikin mu. Komin ƙarfin ki za mu shiga da ayar Allah da kabbara da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu cakume ki kuma za a kai ki inda ya dace a yi.
A kwanakin baya Murja ta yi korafin cewa shugabanni ne ba su ko malamai ba su.